Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan sandan jihar Kaduna sun gayyaci 'yan Rufa'i kan zargin yunkurin tayar da tada zaune tsaye. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i da sauran jagororin jam'iyyar ADC kan zargin yunkurin tayar da zaune tsaye. A cewar takardar wacce Aminiya ta gani, an gayyace su ne domin su yi wa rundunar bayani kan zargin su da haɗin baki da tunzura jama'a wajen tayar da tarzoma da kawo wa zaman lafiya tarnaki a jihar. Takardar, wacce ke ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Satumban 2025 dai, na ɗauke da sa hannun mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashin binciken manyan laifuka SCID, Uzairu Abdullahi. Takardar ta ce wannan sashi namu na bincike akan wannan tuhume-tuhumen da ya ƙunshi 'yan jam'iyyarka. Ana buƙatar ka zo tare da su zuwa rundunarmu ranar 8 ga watan Satumba domin ku yi bayani kan zarge-zargen da ake muku. Waɗanda aka gayyata su ne Malam Nasir El Rufa'i, Bashir Sa'idu, Jafar Sani, Ubaidullah Muhammad, Nasir Mai Kano, Aminu Abida da kuma Amir Rufa'i Husaini. Da wakilin Aminu ya tuntuɓi mataimakin shugaban ADC na ƙasa shiyar Arewa maso Yamma, Jafaru Sani, wadda shi ma sunansa a cikin wadda aka gayyata, ya ce galibin su ma a kafafen sada zumunta na zamani suka ga labarin gayyatar. Hakan ne, amma galibinmu a kafafen sada zumunta muka ga labarin gayyatar, in ji shi. Jafaru, yayin da ya ƙi yin wani karin haske kan hakan. A makon da ya gabata ne aka yi musayar yawo tsakanin gwamnatin Kaduna da tsohon gwamnan kan wasu 'yan daba da suka kai hari kan taron jam'iyyar ADC a Kaduna, sannan suka jikkata wasu mahalartan taron. El Rufa'i dai ya zargi gwamnatin jihar da aika musu 'yan daba a matsayinsu na 'yan adawa, amma ita kuma gwamnati ta musanta cewa El Rufa'i ne da kansa ya ɗauki nauyin hargitsin taro da taron don kawar da tunanin mutane. Haka zalika, tsohon gwamnan Malam Nasiru El Rufa'i ya nuna ɓacin ransa kan abin da ya kira tauye haki da kundin tsarin mulki ya bayar bayan rundunar 'yan sandan ta hana gudanar da taron jam'iyyar ADC a jihar. Kalaman nasa sun biyo bayan wasu ɓata gari sun tarwasa taron kwamitin jam'iyyar a makon da ya gabata, lamarin da ya bayyana a matsayin rashin bin doka da oda, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Kaduna, El Rufa'i ya ce sun yi niyyar gudanar taron ne da nufin jajantawa membobin jam'iyyar da aka kai musu farmaki, sai dai hakan bai samu ba sakamakon wasikar da kwamishinan 'yan sandan jihar ya aike musu na dakatar da taron. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.